Manta ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Shin wace ce Momee Gombe? Cikakken tarihin Momee Gombe. An haifi Momee Gombe a cikin garin Gombe, kuma ta taso ta yi karatunta na firamare da sakandare a cikin jihar ta Gombe. Cikakken sunanta kuwa shine Maimunatu Abubakar Gombe. Asali ta samo sunanta na Momi ne a wajen mahaifinta, wato Malam Abubakar. Sabida shi baya faɗan sunan nata, wato Maimunatu. Abin da ya sa kuwa shine sunan mahaifiyarsa ne, wadda ta kasance kaka kuma a wajen ita Momi Gomben ta ɓangaren mahaifinta. Momee Gombe ta fara sha'awar harkar fim ne tun tana 'yar ƙaramar yarinya, ba kuma ta sanadin kowa ba sai ta sanadin wani bawan Allah wanda ake kira Usman Ma'azu, ɗan garin Gombe. Makasudin biyowa ta hannunsa da ta yi kuwa ba komai ne ya jawo haka ba sai ta dalilin sabo da ya da 'yan gidan su Momi Gomben, wato har ta kai ta kawo ya yi sabo da 'yan gidan nasu, shi ma ya kasance kamar ɗan gida, har ya kasance idan za su yi hiftin ɗin nasu, wato na fina-finai, a nan gidan su Momi Gomben ake dafa abinci ana kai musu, ba kuma kowa ne yake kai masa abincin ba in bacin ita Momi Gomben. Yau da gobe a kwana a tashi tana kai masa abinci, sai ta ji ita ma ta fara sha'awar harkar tasu, wato harkar fim. Sai take samun Usman Ma'azu, wato take gaya masa cewa ita ma tana sha'awar wannan harka tasu ta fim. Sai yake ce da ita shi daga ɓangaren sa babu wata matsala, ya fi jin daga ɓangaren iyayenta. Sai take ce da shi ai ita ma ba ta jin ɓangaren iyayenta, amma idan shi zai same su ya yi masa magana. Sai yake cewa babu wata matsala insha Allahu, tunda ta nuna sha'awar ta ga harkar, shi zai je ya same su ya musu magana. Bayan ya musu magana ne suka nuna a'a, ita dai ta dage tana so, shine kuma Allah ya taimake ta aka batta kuma aka sa mata albarka akan harkar tata ta fim. Momee Gombe ta fara fim ɗinta mai suna Sunanka. To daga nan ne kuma da ta fara girma a cikin harkar tasu ta fim, shine suka yi bidiyon waƙar Hamisu Breaker, wato mai suna Jaruma, wacce ta yi ta trending a ko'ina ana saurarar ta. Daga nan ne abokanan aikinta, wato jaruman Kannywood maza da mata, suka fara tonanta suna ce da ita jarumar mata. Momee Gombe ta fi so kuma ta fi farin ciki idan tana yin ibada. Abinda ya fi sa ta farin ciki da kuma damuwa bai wuce idan ta tuno mutuwar mahaifiyarta ba. Abinda kuwa yake sa ta farin ciki idan ta tuno mutuwar mahaifiyarta shine a lokacin da mahaifiyarta za ta rasu, ita kaɗai ce a kusa da ita, kuma ita kaɗai ta barwa wasiya, kuma ta yi mata addu'o'i akan al'amuranta na yau da kullum. Babban abin da kuwa ya fi damun Momee Gombe bai wuce idan ta tuno mutuwar mahaifiyarta ba, kuma ko kai ne idan hakan ta faru da kai, dole ne idan ka tuno da mutuwar tata za ka shiga damuwa mai ɗimbin yawa. Sha'awar Momee Gombe kuwa ta ɓangaren siyasa ba komai bane yasa take sha'awar ita kanta siyasar sai tunanin yara na ƙasa masu tasowa da kuma mu kanmu manyan, domin mu duba makomanmu kuma a duba mana makomanmu. Ta ɓangaren 'yan mata kuwa masu yin samari a cikin industry, ita Momee Gombe bata kasance ɗaya daga cikinsu ba, domin kuwa bata da saurayi a cikin industry, sai dai a wajen masana'antar tasu ta Kannywood ba za a rasa ba. Hakikanin gaskiya gaskiya ne, Momee Gombe ta taɓa yin aure, sai dai bata samu rabo ta ɓangaren haihuwa ba har Allah ya yi fitowarta daga gidan mijin nata, kuma har yanzu bata gushe ba tana roƙon Allah Ubangiji ya fito mata da mijin aure. Cikakken tarihin Momee Gombe kenan, sai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato AMD TV Hausa. AMD TV Hausa tana tare da ku.